Wata sabuwa yanzu-yanzu shugaban 'yan ta'adda na ƙasar Mali ya sake aiko wani sabon saƙo, inda ya ce lallai suna nan za su kawo hari a ƙasar Nijar. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya lallai wayannan 'yan ta'adda suka kawo wani mummunan hari a ƙasar Mali, wanda kuma bayan sun kawo harin nan sojawa suka yi kaca-kaca da su. To amma duk da wannan hari da suka kawo a wannan lokaci, suka ce lallai suna nan za su kawo hari a ƙasar Nijar, wanda kuma lallai har yanzu Allah bai ba su damar kawo hari ba, wanda kuma muna roƙon kar Allah ya ba su damar kawo wannan hari. Kuma sai ga shi wannan shugaban 'yan bindiga yanzu ya zo ya ƙara jaddada wannan magana. Sai dai abin da ya ba mutane mamaki shine shi dai wannan wanda ya aiko wannan saƙo, lallai an ga alamar cewar Bature ne. Shi yasa dama tun a shekarun baya lokacin da aka yi wannan juyin mulki, shugaban ƙasar Nijar lallai ya ce duk wa'innan hare-hare da ake kawowa a wa'innan ƙasashe guda uku, Nijar, Mali, Burkina Faso, lallai da sa hannun Amerika da Faransa, ko da wani lokaci za ka ga duk ƙasar da suka sa ta gaba, to lallai sai sun ga cewar wannan ƙasa ta rasa zaman lafiya, sannan ko da za su fita su ƙyale ta. Idan ba ku manta ba, irin wannan zaluncin da Amerika take yi ma sauran ƙasashe shi ne ta so ta yi ma ƙasar Iran, wanda kuma a ƙarshe ƙasar Iran ta ƙi yarda, wanda kuma dalilin da ya sa kenan suke ta fafata yaƙi, wanda an kwashe watanni da dama ana wannan rikici, wanda duk masifan shugaban ƙasar Amerika shi da kansa ya zo ya so a zauna a yi sulhu, amma kuma shugaban ƙasar Iran ya nuna cewar lalle kwata-kwata bai yarda da wannan sulhu ba, wanda kuma har gobe wannan faɗan da ake lalle ba a san radda za a daina wannan faɗa ba, sai dai ana tunanin ƙila radda shugaban ƙasar Iran ya ga dama ya gaji, ƙila daga wannan lokaci sai ya haƙura, tunda dama har yanzu lalle shi ke son a ci gaba da wannan faɗa ba shugaban ƙasar Amerika ba. Abin da zai baka haushi shine su dai wannan ƙasashe guda uku na yanzu, Mali, Nijar, Burkina Faso, lalle an matsa musu matuƙa, inda 'yan ta'addan nan suke yawan kawo hare-hare. Ga shi dai ko da wani lokaci in sun kawo hari lalle ba riba suke ci ba, to amma kuma sun ƙi haƙura. A wani labarin kuma za ku ji babban malamin addini Malam Musa Gashuwa shi ma lallai ya yi martani mai zafi akan wannan ɗan ta'adda da ya aiko da wannan saƙo, inda ya ce lallai sojoji ya kamata su tashi tsaye domin su kare wannan ƙasashe nasu. Sannan kuma ya ce duk wani wanda aka kashe a wajen wannan gumurzu lallai ya yi mutuwar shahada. Sannan kuma wani 'yan ta'adda duk wanda aka kashe a wannan lokaci lallai in ya mutu lallai take yanke wuta zai tafi, tun da ce lallai wannan 'yan ta'adda munafukai ne. Wanda ya ba da misali ya ce ga Kiristoci nan 'yan uwansu sun bar su sun zauna lafiya, ba ruwansu da wannan faɗace-faɗace, amma sai wayannan ƙungiyoyi wanda suke kirarin cewa lallai su musulmai ne sun hana mu mu zauna lafiya. Ya ce inda ko da lokaci suke kawo hare-hare, kullum suke kashe mutane, sannan kuma suna kirarin lalle su musulmai ne. To wannan abin lalle shine ke ba mutane matuƙar mamaki. In dai har kai musulmi ne, to ai yana ganin babu wani hujja ko dalili da zai sa lalle ka kama ɗan uwanka musulmi ko ka kashe shi. Duk da dai dama irin wannan hari na ta'addanci, musamman 'yan Boko Haramun, haka za ka ga lokacin da shugaban su na nan Shekau, za ka je na kira cewa lalle shugaban ƙasa da kansa da shugaban sojoji lalle su zo su musulunta, kamar yadda yake ƙyale a wancan lokaci, wanda kuma lalle Shekau ya so ya ƙwace wannan ƙasa ne a wancan lokaci ta dawo ƙarƙashin 'yan Boko Haramun. To amma kuma a ƙarshe Allah bai ba shi sa'a ba. Wannan tuni dama kamar yadda muke gaya muku, inda cin amana ne, ko da farkon shi yayi kyau, to lalle ƙarshen sa ba zai kyau ba. Wanda kuma a ƙarshe Shekau yaransa ne suka haɗa kai a wannan lokaci suka yunƙurin su kama shi da ransa sannan su kashe shi. To amma kuma shi da yake lalle ya zaɓi kunyar lahira, sai ya sa kanshi bam, a ƙarshe ya kashe kanshi da kansa. Kuma tun a wancan lokaci babban malamin addini Sheikh Adamu Ashaka lokacin ma yana kan aikin soja, duk lokacin da shugaban 'yan Boko Haram Shekau zai bidiyo ya fito, lalle Sheikh Adamu Ashaka yakan yi bidiyo ya maida mashi martani da cewa lalle irin wayannan abubuwan da yake ba daidai ne ba, ya tuba ya zo ya aje wannan makami. Amma kuma a wannan lokaci Shekau bai ji ba, haka ya ci gaba da wannan harka na ta'addanci. A ƙarshe dai har lokaci ya zo ƙure masa, wanda kuma ya mutu ya koma ga Allah. Kaga ya mutu kafiri kenan, tunda lalle wannan abu da yake na zaluncin al'umma ya shi ya kai ya san cewa lalle ba abu ne daidai ba, kuma san cewa wannan abu ba addinin musulunci ne ba. Amma kuma a wannan lokaci ya kage akan ƙarya, ya ce wai hakan lalle addinin musulunci ne, kuma san lalle hakan da ƙarya ke ma addinin musulunci kuma ƙarya ke musulmai, amma kuma ki bari har lokaci ya ƙure masa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking.
Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Muna mu shiga Niger complet mu kama ta. Mu cin buro ubanku ku duka, har da président kin ku Tchiani ya ci uwar shi ma. Ha? 'Yan iska kawai. Ku shiga aikin ku, ku shiga aikin ku. Mu haɗa mu da Mali ne. Ha? Mu muna son mu kama ƙasar mu. Ƙasa muke nema, ba wani iskanci na ba. A to saman réseaux sociaux ita kuna ta zagin mu ko. Mu ba mu zagi, ba mu zagi, ba mu hito mu zagin ku biskan réseaux sociaux. Kashe ku dai za a yi, Allah. Eh, an ci a raga. Mu muna mu shiga.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da suna Allah mai yawan rahama mai yawan jinƙai. Bayan haka masu sauraro, kamar yadda kuka saurari wannan takaitaccen bidiyo ɗin da kuma yanayin yadda kuka ga wannan farin mutum yana magana, daga cikin har ma yana magana akan Nijar, za su zo su yi kaza, su yi kaza, har mai girma Baba Tchiani yana zage shi. To alhamdulillah, alhamdulillah, wannan duk barazana ce wadda irin wa'annan mutanen suke yi ma al'umma. Suna ta magana akan su 'yan ASWAP ne za su ɗauki fansa, za su yi wane ne, su faɗan su da Mali ne, menene kaza kaza. Ai ko faɗan ku da Mali ne, Malin kun ci nasara? Ai ba ku ci nasara ba. Kuma mafi yawan ku wanda an ka kashe su a Mali ɗin nan, wallahi summa tallahi za su je gaban Allah ne a matsayin 'yan wuta. Domin faɗa ɗin akan me kuke yi? In akan addini ne, su wa'anda kuke yaƙata su ba musulmai ba ne? Akwai wani lokaci ne wanda Allah ya halatta ma musulmi ya yaƙi musulmi? To kun zo kun kawo hari, ba ku ci nasara ba. Kuma kun zo ita ma Nijar kuna mata barazana. Wanda bai ci nasara a Mali ba kuma ya zo yana barazana a Nijar, nan ma ba nasara za ka samu ba. Mu dai abin da muka sani, ku mutane ne fitinannu, wanda kawai kun fitini mutane, kun fitini ɗan uwanku musulmai yayin da ga Kirista can suna zaune lafiya. Don haka wannan shine muke tuhumar musuluncin ku, ku fito ku ba mu ansa. Me amfanin musuluncin ku yayin da wa'anda ba musulman ba suke cikin kwanciyar hankali, amma wa'anda an musulmai kullum su ne suke samun barazanar ku? To kaga kenan nan ikiwa ta Islama ba ta tsakanin mu da ku. Domin dai Allah subhanahu wa ta'ala shi yake cewa innamal mu'minuna akhwatun fa aslihu baina akawaykum. Mummunai duk inda suke ‘yan uwan juna ne, kuma ku gyara dangantaka wadda take tsakaninku, kar ku yadda ku ɓata ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi na Imamu Muslim ma ya ruwaito cewa al-muslimu akhul muslim, musulmi duk inda yake akhul muslim, dan uwan musulmi ne. Saboda haka wannan ‘yan uwantaka, ikiwa ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah su suka kulla wannan alaka tsakanin musulmai na kowace kabila, na kowace irin duniya. Amma ku kuka yi burus, kuka ce ba haka ba, ku addinin ku daban ne, wanda duk ba ku ba ya halitta ku yaƙe shi. Kaga kun zama kawarij wanda suke faɗa da addinin musulunci. Kun fitini jama'a wadda an mummunai, kuma mun ji abin da Allah ya gaya mana a ire-iren ku. Mun gode ma Allah subhanahu wataala da ya ba mu Alƙur'ani, ya zanto littafin shari'a, da shi muke awo mu gane mutanen ƙwarai da 'yan iska. Shi yasa Allah subhanahu wataala ke cewa innal ladhina fatanu al mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Lallai wa'anda suke fitinar mummunai maza, su hana su kwanciyar hankali, su fitini mummunai mata, su hana su kwanciyar hankali, sannan ba su tuba ba, sun kabar wannan mummunan aiki nasu, Allah ce suna da wutar jahannama ranar gobe kiyama, ita za su shiga, kuma suna da azaba ta gobara. To wannan kaga kenan dukkan wanda za a kashe a cikin ku, wallahi an kashe banza a banza. Domin Allah subhanahu wataala shi ya ce a yaƙe ku. Dan duk in ka ga musulmi yana ƙoƙari ya yaƙi musulmi dan uwan shi, to munafiki ne. Amma in ba haka ba, ta yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce tsakanin mummuni da mummuni kal bunyan, kamar gini ne, ya shuddu ba'dahu ba'dan, shashin shi yana taimaka ma shashi, a ce kuma yau shi musulmi shine zai fito ya yaƙi musulmi? A ina aka taɓa yin haka? Saboda haka kaga kenan ka ɓata dangantakar musulunci. Duk inda ka ɓata dangantakar nan kuma ka zanto munafiki. Da haka shi yasa Allah subhanahu wataala ke cewa ya ayyuhan nabi, sai ce jahidul kuffara wal munafiq.